Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Hudu Kafinta, kashi na uku. Injiniya Hussein Ahmad Ningi suna zaune da matarsa lafiya. Zamansu gwanin sha'awa. Haihuwar farko Maryam ta haifi namiji aka sa masa Ahmad, amma suna kiran shi da Aryan. Shekaransa 3 ta haifi Khadijatul Khair. Tsakanin Khair da Ja'far ma shekara 3 ne. Da shike sunan mahaifin Maryam gare shi, sai suke kiran shi da Abid. Watan Abid 15 aka haifi Lubna, wanda kamar cikin ya zo musu bazata ne. Bayan ta haifi Lubna ta fara planning saboda ba ta son sake haihuwa da wuri. Sai dai kuma tun daga Lubna ta daina haihuwa, daga baya ta yi da na sanin planning ɗin da ta yi. Shi kuma Injiniya Hussein bai damu ba, cewa yara huɗu sun ishe shi. Rayuwar gidan kamar na Turawa. Da safe injiniya da matarsa za su fita aiki, yara kuma su tafi makaranta, sai dare ake haɗuwa. Weekend kuwa wuni suke yi a waje wajen shaƙatawa ko shopping. Idan ka gansu gwanin sha'awa, ko Hausa yaran ba su iya sosai ba, don gidan Turanci ake yi. Mommy ce kaɗai ke ƙoƙarin yi musu Hausa, amma injiniya kam Turanci zalla yake musu. Duk cikin yaran, Lubna ce ta ɗauko kamar injiniya. Idan ka ɗauke manyan ido irin na Mommy, sauran duk kamannin injiniya ne, shi yasa yake son ta sosai. Matsala ɗaya Lubna ke da shi, wato i'ina. Lokacin da take ƙarama, abin sosai yake damunta, don wani lokaci har sai ta yi hawaye kafin magana ya fito. Hakan ya sa injiniya suka kai ta asibiti. An dai bata wasu magunguna tare da cewa a hankali tana girma abin zai rinƙa raguwa. Hakan kuwa aka yi, tana girma abin yana raguwa. Duk ƙarshen shekara suke zuwa Ningi hutu, da yake injiniya yana da gida a can. Idan sun zo nan suke sauka. Daga Ningi suke wucewa Yobe su gaida 'yan uwan su Momi. Duk cikin yaran, Lubna da Abid sun fi shaƙuwa. Idan ka gansu kamar wasu 'yan biyu. Makaranta masu tsada yaran ke zuwa, wanda boko kawai aka sa a gaba. Tun safe sai ƙarfe 5 ake tashi saboda bayan school activities ana tsayawa su yi lesson. Ranakun weekend ma a boko ya fi tafiya, don ƙarfe 8 zuwa 12 na rana duk lesson ake musu a gida. Sai ƙarfe 2 zuwa 4 wani malami ke zuwa koyar da su Ƙur'ani. A taƙaice dai ba sa zuwa Islamiyya, shi yasa tarbiyyar yaran ya karkata zuwa irin na Turawa. Mommy ce mai ƙoƙarin takura musu wajen tsaida sallah, amma still yaran sai a hankali, musamman Lubna wanda take sakaliya. Har ta kai shekara 11 a duniya sai ta ga dama take sallah. In fact, sallar asuba kam dama jazaman ne ba ta yin ta akan lokaci. Sau tari sai sun shirya za su tafi makaranta, Mommy ke tilasta mata ta yi sallar asuba, wanda za ta yi shi ne a gurguje kamar wucewar walƙiya. Lokacin da Lubna ta fara al'ada ne ma, Mommy ta dage akan sallarta, nan ma ɗin da ƙyar take yi. Idan Mommy na mata faɗan sallah kuwa, in dai injiniya na wajen sai ya karɓa mata ya dinga cewa ai har yanzu yarinya ce ƙarama. Wata rana da abin ya tunzura Momi ta ce, "Haba daɗin Aryan, yanzu Lubna ce yarinya? 'Yar shekara 12 ce yarinya? Yarinyar da wata 8 kenan da fara menstruation ɗinta? Me addini ya ce game da sallah?" Ranar dai sai da masoyan suka yi faɗa saboda faɗin gaskiya da Momi ta yi. Injiniya irin mutanen nan ne da boko ya musu illa, wanda hakan ya raunatar da imaninsu. Shi komai a yi shi yadda mutum ba zai takura ba, ko da kuwa ibada ne. Wata rana Momi ta tirsasa Lubna ta ɗau azumi a lokacin Ramadan saboda Lubnan ta balaga, amma ba a kai ƙarfe 12 ba, Lubna ta karya wai da wahala, washe gari ma haka. Ta dinga pretending kamar tana azumi, amma idan ta je school ko kuma tana ɗaki sai ta sha ruwa ta ci snacks ko biscuits. Ranar azumi na shida asirinta ya tono, hakan ya ɓata wa Momi rai har sai da ta dake ta. Da injiniya ya dawo ya fara faɗa, irin yadda suke faɗa tun daga ɗaki ana jiyo su a falon ƙasa, yaran suka yi cirko-cirko a falo, don tun da suke iyayensu ba su taɓa faɗa irin haka ba. Abin da ya har sati guda iyayensu na zaune haka nan ba sa shiri, har makwanci sun raba. A wannan lokacin Lubna ta tsinci kanta da shiga damuwa, musamman yadda Aryan da Khair suka sa ta a gaba akan ita ta haɗa Momi da daɗin su faɗa. Da kanta ta je ta ba wa Momi haƙuri tare da alƙawarin za ta jure ta dinga yin azumin. Hakan kuwa aka yi, don duk da tana wahala idan ta ɗauki azumi, amma yanzu ba ta karyawa. Wannan abin da ya faru ya fargar da Momi daga irin tarbiyyar da suke yi wa yaransu. Ta yi ƙoƙarin shawo kan injiniya har ya yarda aka saka yaran a Islamiyya suka daina lesson ɗin weekend, ya koma Islamiyya suke zuwa a waɗannan ranakun. Lokacin da Aryan ya ƙare secondary school ɗinsa, Oxford injiniya ya nema masa kuma ya samu. Lokacin da zai tafi har party aka shirya na tafiyarsa, wanda hatta Alhaji Hassan sai da ya halarci bikin. Kwana 3 da bikin, ranar Talata da safe, injiniya da matarsa suka raka Aryan airport.
Da yake sauran yaran suna exams, shi yasa su biyun ne suka yi rakiyar. Sai dai kuma a hanyarsu ta zuwa airport ɗin ƙaddara ta afka musu, suka yi hatsari. Aryan da Momi a take suka rasu, shi kuma Injiniya sai da ya kwana 2 a asibiti kafin ya cika. Tashin hankali wajen yaran da 'yan uwa da abokan arziki abin ba a magana, musamman Alhaji Hassan. Lubna kam kusan hauka ta yi a ranar da su Momi suka rasu, sai da ta suma sau uku. Ƙarshe alluran bacci aka mata. Da Injiniya ma ya rasu, tashin hankalin ya fi na da, don ranar da zai rasu sun yi magana da Lubna. Tunda abin ya faru, Lubna ba ta iya bacci, idan ta kwanta haka za ta farka tana sumbatu. A haka aka fara bata maganin bacci don ya taimaka mata. Daga baya Alhaji Hassan ya hana, sai da suka koma gidan Alhaji a Bauchi ne ma take iya yin bacci, amma dole sai an bar wuta a kunne. Lubna na shekara 13 iyayenta suka rasu, Abid na 14, yayin da Anti Khair ke 17 lokacin tana SS3 ma. Wajen mama, Alhaji Hassan ya damƙa yaran saboda ya san a nan ne za su samu kulawa da tarbiyya mai kyau bilhaƙƙi ba tare da mama ta nuna musu bambanci ba. Wannan abin da Alhaji ya yi ya ƙara dasa tsanar mama a ran Hajiya. Hakanan ya sa ba ta ƙaunar yaran, ko kusa ba ta jan su a jikinta. Yadda take kishi da yaran mama, haka take kishi da yaran Injiniya. Lubna sa'ar Nafisa ce, da wata 3 ma ta girmi Nafisan. Zaman yaran wajen mama ya sa ta gyara musu tarbiyyansu, musamman Lubna. A hankali ta dinga nutsar da su wajen son ibada da kuma ƙoƙarin bin dokokin Musulunci. Dan a da yaran kwata-kwata ko ɗan kwali sai sun ga dama suke sawa idan za su fita. A gida kan batun sa ɗan kwali babu shi. Da wannan mama ta fara lokacin da aka fara kawo su. A hankali a hankali ɗabi'arsu ta fara sauyawa, sai dai abin da ba a rasa ba. Kasancewar mama bata taɓa haihuwar mace ba, yasa take son Khair da Lubna sosai tamkar 'ya'yan cikinta. Tun lokacin da Lubna ke yarinya take son kwamfuta, tana da shekara 7 Injiniya ya siya mata laptop, duk da kuwa akwai kwamfuta da ya dasa wa yaran a gidan takanas saboda su kaɗai. Amma saboda yadda suke faɗa da yayunta wajen amfani da kwamfutan, yasa ya siya mata nata mini laptop ɗin. Zaman da Adnan ya yi a gidansu kafin ya tafi Stanford karatu ya sa take jin son kwamfuta sosai. Lokacin tana shekara 9 shi ya fara koya mata programming. Khair na gama secondary school ta cika Mass Comm a ABU Zaria, suka bata International Studies. Tana aji 4 Adnan ya fara maganar auren su saboda tun zaman da ya yi a gidansu na Lagos yake son ta. Adnan ɗan yayan Momi ne, lokacin da ya ƙare secondary ya zo ya zauna da su a Lagos. A nan ya shiga wata gasa na computer programming wanda ya ci, aka ba shi scholarship na karatu a Stanford University da ke America. Da ya ƙare karatu ya samu aiki a can. Khair na aji 4 aka yi bikinsu, amma bata tare ba sai da ta gama bautar ƙasa. Yanzu haka suna can America, shekarar su 4 da aure, har da ɗiyarsu ɗaya 'yar shekara 2 Maryam da suke kiranta da Abida. Abid ƙasar waje Alhaji yake son kai shi karatu, amma saboda abin da ya faru da Aryan ya sa wa Abid phobia. Shi ko ba karatu ba ma tsoron fita ƙasar waje yake yi. Ya nemi admission a BUK kuma ya samu, inda yake karantar architecture, yanzu haka yana aji 4. Nafisa 'yar Hajiya a ATBU take, inda take karantar microbiology, tana aji 2. Lubna ce take makaranta a Federal Polytechnic da ke Bauchi. Tunda ta yi JAMB ta cika BUK ba su bata admission ba, ta watsar da zancen university ta zaɓi karatu a Poly, inda take da yaƙinin za ta samu abin da take so, wato karatu a ɓangaren kwamfuta. Har ga Allah kuma ta ji daɗin haka lokacin da ta yi ND, hakan ya sa ta koma yin HND a can. Duk da Alhaji Hassan bai yi karatun boko ba, amma ya dage akan karatun yaransa. Abdallah ɗansa na fari yana sabis a Lafiya, sai Abubakar da ke BUK yana karantar Law, sai Ahmad da ke aji 2 a Unimaid yana karantar MBBS. Muhammad Salim yana aji 1 a ABU Zaria yana karantar Veterinary Medicine. Idan ka ji hayaniya a gidan to dalilin Hajiya ce, har yau ta kasa riƙe su Lubna a matsayin 'yan gida, ta kowane fanni sai ta nuna musu warayya. Yaran kan ba ruwansu, gaba ɗaya an zama ɗaya, Nafisa ce kaɗai ke ƙin Lubna saboda wani dalili nata na shirme. Alhaji na ji da Lubna sosai don yadda yake janta jikinsa ko asalin 'ya'yansa albarka. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa da Hajiya da Nafisa suka tsani Lubna. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.